Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci Majalisar Dattawan ƙasar da ta sahale masa don sake ranto kuɗin da ya haura naira tiriliyan 1.5. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta fara yin duba akan yadda za a fara baiwa mazauna gidan gyaran hali damar gudanar da zaɓe a shekara ta 2023. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta bayar da umarnin cire shugaban hukumar tattar haraji na jihar. 'Yan bindiga sun kashe mutane 13 a Kaduna yayin da suka sace mutane huɗu a jihar Ekiti. Kanan labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Talata, 7 ga watan Safar shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce dole ce ta sa zai sake ciwo bashi domin aiwatar da ayyukan da za su amfani al'umma. Shugaban ya bayyana haka ne a wata wasiƙa da ya aike wa Majalisar Dattawan ƙasar, kuma yake buƙatar su sahale masa don sake ranto kuɗin da ya haura naira tiriliyan 1.5. A ƙunshin wasiƙar da shugaban ya aike wa majalisar, shugaban ya buƙaci a bashi damar sake ciwo bashin kuɗi naira tiriliyan 1 da biliyan 668 da miliyan 417 da dubu 229 da 124.5. Shugaban majalisar ya ce an tsara karɓar bashin tun a shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2020. Za a ciwo bashin ne daga Bankin Duniya da wasu bankuna na ƙungiyoyi. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da tsige shugaban hukumar tattara haraji ta jihar. A yau Talata majalisar ta buƙaci gwamnatin Kano da ta gaggauta cire Abdulrazak Salihi daga muƙamin shugabancin hukumar. A ranar Litinin majalisar ta yi wato ta yi sammacin shugaban hukumar domin yin bayani a dangane da koma bayan da jihar Kano ta samu a ɓangaren tattara haraji, duk da cewar ita ce cibiyar kasuwanci. Kano ita ta kasance ta 10 a cikin jerin jihohin da suka samu riba a haraji, kuma hakan koma baya ne sosai la'akari da shekarun baya. Shugaban majalisar, wato Hamisu Cidari, shine ya ce ɗabi'ar shugaban hukumar ce ta sanya suka ɗauki matakin hakan. Shugaban ya ƙi gabatar da tsarin harajin da aka karɓa wanda majalisar ta buƙaci ya yi. Ko a ɓangaren gwamnatin ta yi zargin shugaban ya yanke hukuncin rage wani ɓangare na haraji wanda hakan ya saba da kundin tsarin mulki. Tuni majalisar ta yi kwamitin mutane takwas da za su bincike, wato da za su gudanar da bincike akan badakalar da ake zargin shugaban hukumar tattara harajin da aikatawa. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun kashe mutane 13 a Zangon Kataf a jihar Kaduna. 'Yan bindigan sun kai hari ƙauyen Ajejim da ke ƙaramar hukumar Zangon Kataf ta Kaduna. Ƙungiyar mutanen kudancin Kaduna, Sukafu, sun ce an kai harin ne a yayin da ake tsaka da yin ruwan sama. Mai magana da yawun ƙungiyar, Luka Binniyat, ya ce 'yan bindigan sun sake kashe wani mutum guda a yayin komawarsu daga garin da suka kai harin farko. Sun kashe mutumin a garin Atakusho, wanda hakan ya sa adadin mutanen suka kai 13. Sai dai babu tabbacin hakan a hukumance kamar yadda ma'aikatar tsaro da al'amuran cikin gida ta saba gudanarwa, wato ta saba fitarwa. Ƙaramar hukumar Zangon Kataf na daga cikin ƙananan hukumomin da suke fuskantar hararen 'yan bindiga a jihar Kaduna. Masu kallon mu, kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko bayyana mana abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266.
Za ku iya bayyana mana, wato za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta fara yin duba akan matakin da za ta bi don ganin an baiwa ɗaurarru mazauna gidan gyaran hali damar yin zaɓe. Sakatare a hukumar al'amuran cikin gida a Najeriya, Dr. Shu'aib Belgore, shi ne ya tabbatar da hakan a yayin da wata ƙungiya ta ziyarce shi a Abuja. Ya ce duba ga zaɓen 2023 da yake tunkarowa, hukumar na duba hanyoyin da suka fi cancanta don ganin an baiwa mazauna gidan gyaran hali damar kaɗa ƙuri'a. Dr. Shu'aib ya ce akwai abin dubawa ganin yadda ake kai har-hare gidan yari, har ma ya bayar da misalin harin da aka kai jihar Kogi a ranar Lahadi. Kuma a dalilin hakan gwamnatin na damuwa ganin hakan ya haifar da cikas, kuma za su sake tunani don ganin an bayar da kariya ga mazauna gidan yarin. Ya ce idan lokaci ya yi za su duba hanyoyin da za su bi don ganin an bayar da cikakkiyar kariya ga mazauna gidan gyaran halin yayin zaɓe. Aikin bayar da damar zaɓen, ya ce suna kan duba dukkanin hanyoyin da suka dace domin ganin an samar da wurin zaɓe da wurin karɓar katin zaɓe wanda za a gudanar a cikin tsari. Wasu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne sun kashe wani jami'in soja sannan suka sace wata mata da 'ya'yanta biyu a Zaria. 'Yan bindigan sun shiga unguwar Milgoma sannan suka fara harbin iska, wanda hakan ya ba su damar tafiya da matar. Kusan su 30 suka shiga unguwar ɗauke da muggan makamai da misalin ƙarfe 9 na daren jiya Litinin. Yayin da suka shiga unguwar, mutanen unguwar sun yi ƙoƙarin sanar da jami'an tsaro al'amarin da ya yi sanadiyar rasa ran wani soja yayin da suke musayar wuta. Har lokacin da muke kammala wannan labari babu tabbacin hakan daga ɓangaren jami'an tsaro. Idan ba a manta ba, 'yan bindiga sun sace ɗalibai a Zaria tare da sace wasu mutane a garin. Jihar Kaduna na daga cikin jihohin da 'yan bindiga suka fi addaba a arewa maso yammacin Najeriya. Wasu 'yan bindiga sun yi awon gaba da mutane huɗu akan hanyar Ayetoro Ekiti Okun ta jihar Ekiti. 'Yan bindigan sun tilastawa mutanen shiga daji kuma ake zargin sun yi garkuwa da su. Motoci biyu 'yan bindigan suka tare sannan suka yi awon gaba da mutane huɗu daga cikinsu yayin da waɗancan suka kuɓuta. Al'amarin ya faru a yammacin Lahadi yayin da hanyar ta kasance babu jami'an tsaro.
Wani shaida ya tabbatar da 'yan jarida cewar hanyar akwai jami'an tsaro, amma a lokacin da abin ya faru babu jami'an tsaro a wajen. Daga ɓangaren 'yan sanda kuwa sun tabbatar da faruwar lamarin. Kakakin 'yan sandan jihar Abutu Sunday ya tabbatar da cewar al'amarin ya faru, kuma ya ce tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayar da umarnin aike da dakarun 'yan sanda domin tabbatar da komai na tafiya daidai. Kakakin ya ƙara da cewa wajen da abin ya faru waje ne da ake yawan samun laifukan satar mutane da kuma aikata fashi da makami. Duka daga wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkan abokan aiki, Khadija Ahmad, Amina Tahir, Muhammad Riskwa, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.